Idil kaunu malikin nasu, sannu sarki ubangidan zai dume mukamin shiru a gaishe ka. Yau ma da sunan mamallakin mulki wanda shi ya yi uwa da ‘ya'yanta. Duniya ta kace makagin mu, rabu kai ne ka shirya farkonta. Ka rubuta wa'adi idan ya yi, banda shakkar da za ka tashe ta. Kai kaɗai ne abun abauta wa wanda ya karkace tozarta. Ka sai na yawaita tuba Bashiru ba na taƙaita sabonka. Ilahu tsira gami da yardar ka duka ƙara wa sayyidil kauni, sahibin sabr sahibul haqu, wanda shine ya zo da Qur'ani, shine yayi haƙuri da makircin makiya kuma ya shiryi zamani. A cikin sa na ɓoye kaina saboda ƙaunarsa aka gano ni. Ko ina ina yaban Nura sai masoya su dinga san barka. Rabu alai ka sa sahabbansa masu halin isa da dattako, kan ƙanana da manya-manyan sitin da kai ne ka ba su fifiko. Shi salatin saboda girman sarabu sanya ya fidda ni tarko. Da kai hakan rabu ka mutunta ni, dole ƙwaryar zuma ta yo maiko. Sai ga mai godiya kake ƙari, haka ni na ji ne a zancenka. Shugaba mai yawan karamomi Shehu Tijjani ɗan gidan umma. Baba Jilani kai ni ɗaki ka ban zumar so na ƙara yin himma. Dole na yi gaisuwar cikon buri, ku tsaya tsaye mu gaida Barhama. Da saidi Baba Sani mai koki ba ni dama na ɗebi takalma. Shehu so dai cikin mijin Hafsa kai wucewar da ba a kamo ka. Na yi sallama a ƙofar ka ban sitamfin na nuna na dace. Sau da ƙauna ka bani domin su in ka ban babu wanda zai ƙwace. Shugaba na tsaya a ƙofar ka babu ranar barin ta na nace. Gani na yi kwalliya da ƙaunar ka masu ƙina shirin ku ya kunce. Shugaba na tsaya a ƙofar ka na yi dakon jiran fitowar ka. Sallama daga ɗaya ba ƙari, ladabi na gare ka lallai ne. Dan yawaita kira akan ka fito ga aiki na masu wauta ne. Shekara kar ku duba nisan ta tun da kun zo gidan masoyi ne. Kar ku furta dukan bukatun ku, na sani Zil Jamali ya gane. Ya basirin bisirril gaibu kana gani ga mu dai masoyanka. Shugaba shi ya ɓoye ɓuya ya ɓoye ba mai gani kamar nasa. Wanda kai sahibul muqamatuwa yake iya gani da bayansa. Kuma ido shugaba yana kallo dubi dai ba ido a bayansa. Ducikar jarumi da girmansa to mijin Hausa ya fi ƙarfinsa. Ko ya ya amsa sunansa jarumai kan fake a bayanka. Rabbi ya ɓuya ne a gaibinsa sanda ya so a kasa gano shi. Sai ya bayyana kaɗan a shafinsa sa ya ce masu bunka sun so shi. Masu zurfafa kiransa Allahu su kaɗai za su iya gano shi. Kai ka nashe shi, shi ya nashe ka har ya zan babu naka sai nashi. Kulawarsa sai ta riske ka ya hana wa ibada gano ka. Sallama dai gare ka ya Nura mai kirawo abin da kurma ne. Shi da dutse kwana ji sun shi raga shi dutse gare mu kurma ne. Yayi zance na cikin umma wani bashi bato na ƙarya ne. Rayuwa ta gare ka fansa da ci da sha na rasulu dukai ne. Banda buri idan na same ka sayyidil anbiya Harka. Marhaba shugaba silar kaunu mai yawan arziki da alkhairi. Ka kirawo ni ka kusanta ni, dole ne na yi ta ba da labari. Ko da dai na sani kana ba ni ƙaunar ka ce cikar buri. Shugaba ran da duna iske ka zan yi ma baitika cikin sirri. Dan kwazancen a nan da zan yi shi sai a ce za a sada a sarka. Me iyawa uban ƙwararru na Aisha mai gidansu Salmanu. Annabi Kasimun bila fakara in na so zan kira shi Mannanu. Ai Ra'ufu Rahimu sunansa mai wa Isa yawa Sulaimanu. Me Ali sahibin Abubakar ka riƙe ragamar su Usmanu. Ka tsaya inda ba a kallon ka sai halittu su gaida sunanka. Ai da samun ka aka same mu mun shigo ne mu ƙara mabai'a. Allah sa Fadima tana gunka alwala ta ta tashi ba lam'a. Ku rage min amo na gaishe ta babu shakka Bashiri yayi sa'a. Tunda dai Fadima ta dube mu sai mu bike ilahu insha'a. Sai idan Fadima ta dube ka Mustapha ne ya karɓi ƙaunar ka. Sannu mai kwalliya rinin rabu sai da ya yi ta ya ƙara kallanta, da ta burge shi ya yi kirarinta sabga talla ya fidda sunanta. Kai ka zaɓe shi shi ya zaɓe ka cib da cib babatun kuma ɓata. Idan ka so Rabbana yana so, idan ka ce a Arabi ya barta. Haka in baya so ka kan bar shi du abin kinsa bai kusanto ka. Ga halittu suna ta ƙaunar ka si bayanin isar ka sun kasa. Annabawa dukansu sun sauka shugaba dan su nuna girmanka. An yi Isa da masu Laimana, an yi Yaquba har da Iliyasa. Wasu sun gan shi wasu labari sai kiyama a tara kowansa. A gayawa na fara har na gaba babu mai arziki kamar nasa. Ga dai masu ja da girman ka babu ranar isar su ta ƙare. Takamar duniya da mulkin su babu ranar ilahu ya kore. Mala'iku har da mu mutane da aljanu zil jalali ya tare. Hankali na a kwance har sannan masu jawa isarsa sun zare. Muna baka shi kana a yau wuta za ta shanye romanka. Mai alam mai ilahu ya Nura gashi dai yau kana gaban tafki. Kayuwa auliya masaukinsu masu kyauta da masu infaki. Alkawar ka cika mijin Hafsa ci gari ɗan gidan mutan kirki. Mu kwa ƙaunar ka ce ta kawo mu ba mu yin takamar yawan aiki. Duniya ta ka lahira ta ka masu jawa isar ka sun koka. Wallahi azumi ya ku ayyuwan nasu ku yi tseren ku sami yardarsa. Rabbi ya yarda ne da yardarsa ku riƙe sansa har iyalansa. Ai shafi'ul ibadu sunansa sanda du anbiya sun kasa. Mai shiga hallarar makakinsa yayi wa Allah yayi wa bayinsa. Sayyidil anbiya ka shaide mu rayuwar dai tana a hannunka. Barakallahu fiki ya binta yar Khadijatu mafi cikar tsafta. Masu girma ku ɓoye girman ku faɗi ma yan muna batun nata. Fata mata ake masu da ko maza babu wanda ya kaita. Ai faɗar haka babu mamaki awwalil kalki ne ya haife ta. Dan uwa sallama gurin binta jin kaɗan sai ta ƙara girman ka. Asalan masu san Muhammadu a nan Bashir za na bar ku na gode. Ni bugun zuciya da alkalami Masu ginzil jamali sun shiɗe, so suke su kula ni ba dama tun da duba kunansu sun harɗe. Na kurumta su na makanta su ba kafafu hannun su na raɗe. In kwa ka tuba ka bi Mahmudu to Bashir zai zamo abokinka. Gaya ma Bashir ɗan tsakuwa da fa sai ya zamo masoyinka.